Zindiki Murtala Asada, almajirin Zindiki Musa Lukuwa, ya sake fitowa ya tabbatar da cewa ba fa za su daina karantar da waɗannan hadisai da suke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ku saurara ku ji.
Na rance da Allah, duk Najeriya su tassa rigima sai mun karanta shi. Ya ka dole cewa wai karanta wannan hadisi yana kawo tashi, munafikin Allah kake, maganar manzo Allah ka kawo tashi hankali. Shi wannan hadisi da Malam Musa ya karanta, Imam Muslim, aqidan nan da Malam Musa ya faɗa akan hadisi ita aqidar Imam Muslim. Ya kamata duk wanda bai yadda ba ya ƙone Sahihu Muslim din da a gida ne. Wai don Allah, in ma akwai wani hadisi wai ka ji ɓoye ka san mutum jahilci. In mutum ya ce wallahi ni na yadda da hadisi amma dai ban yadda da hadisi nan na Sahihu Muslim, wallahi ka koma dai dan kala kacu.
To a gefe guda kuma, shi kuma mai barewa ya lashe takobin cewa in dai ba za su daina karantar da waɗannan hadisan ba, to ba gudu ba ja da baya, ba zai taɓa janye aƙidarsa na ganin bayan masu cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saurara ku ji.
Na rantse da Ubangiji ba mu barin Musa Lukuwa. Wallahi in kowa ya bashi duniya.
Wallahi.
Wallahi in shugaban ƙasar Amerika ya shiga mai sai na ya kai. Ni tabbaci garan wallahi. La ilaha illa huwa. Allah bai tauzatar da Annabi Muhammad. Don wallahi shi ya ce yau la yukhzillaha nabiyya wallazina amanu ma. Nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Yaquluna rabbana atmim lana nurana
Mutai kai eh.
Ala kulli shay'in qadir.
Barewa.
Bugu da ƙari. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim ya Rasulullah. Sannan Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ce mai Yasin, ya ce mai ɗahe. Allah yana rantsuwa da Annabi Muhammadu. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Allah bai da buƙatar wallahi ibadar da babu Annabi Muhammadu. Yan uwa, hujja ta guwa. Wallahi da Yahuda sun ka zo sun ka ce ya Allah muna son ka. Allah ce ka wada musu ya Rasulullahi in kuntum tuhibbuna Allah
Fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Wallahi in kun kasance suna son Allah to su bi Annabi Muhammad. Sannan me ya ce yuhibbukum Allah?
Allah ya so.
Kaga ko in babu Annabi akwai magana so? Wallahi Allah shi ya ce Rasulullahi rahmatan lil alamin hadi. Wallahi ko kaso ko gakkaso duk da honho, ruwa, wuta, komai sun ci albarma Annabi Muhammad. Sannan wallahi kai, wallahi kuwa jahili.
Wallahi jahili.
Na rance da Ubangiji.
Jahili na.
Kawai mai yadda.
Jahili na.
Kahirin nan na Makka ya ce kai, ya ce ya Rasulullahi ba mu imani. In Alkur'ani ya kasance gaskiya na, ka ce mu Allah shi kawo mana azaban nan yanzu. Wannan wanda ya alƙawarta ya ce zai ka mu yadda ya faɗi. Allah ya ce wallahi bai kamata ba ga Allah. Allah yana jin kunya.
Ko muna hukka duk mai son Annabi ya ce Allahu akbar.
Albarkar wa mun kashi. Wallahi kowa in banda musulun Allah.
Ka wuce
Wallahi sai ka yi sallar sahi.
South Africa gaba ɗaya.
Sai ka yi sallar sahi raka 50. A zuhur raka 50.
Ta zama South Africa gaba ɗaya. Ka wuce.
Lasar raka 50, mun garba 50, isha 50. Kuma wallahi in baka yi su ba wata kai.
Haka nan na.
Amma Annabi ya zo ya tarbe ana rage mai, ya Allah a rage, an ka rage, ya Allah a rage, an ka rage. Uban ka muna lormasu. Sannan ranar alkiyama in an ka zo ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai mulki, wallahi Allah ya ce yau mahum barizuna la yahfa ala Allah minhu shay liman al-mulku al-yawm ana lillahi wahidul qahhar. Na rantsi da Allah ranar nan Musa Lukuwa zawowa ya cika ma wandonka wallahi balle ka dibi Ubangiji. Wallahi duk da annabawa kowa ta kai ne, amma Annabi Muhammadu ta mai kai. Wallahi Musa Lukuwa ka ji kunya.
Allah.
Musa Lukuwa kana da awar cewa wai musulmi kake.
Da wani Afirka gaba ɗaya.
Wai musulmi kake. Sannan wani kahiri wanda aka son ya musulunta sai an yi mai da'awa da manzon wai amma wai kai ka sai wa
Wai wani katon banza mai guntun wando. Katon banza mai guntun wando.
Wallahi za mu gwada ma annabi ba a ce mai Na rance da ubangijin Ka'aba sai ka zan bola.
Annabi an ka ce.
Ganin wai wata jajjajjaj, wallahi yanzu kan don mai kiɗa. Na rance da Allah ko almizaya an kalbo sai na taɓa. Wallahi ban bari ka.
Masha Allah, barewar Sayyidina Rasulullahi kenan. Allah ya ƙara kusanci. Allah ya ƙara san shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wato fa mai guduma yayi gaskiya da yace da ka haifi ɗan izala gwara ka haifi ɗan wiwi. Wallahi da ka haifi ɗan izala wanda zai ci mutuncin manzon Allah, gwara ka haifi irin mai barewa. Allah ya ɗora ka akan waɗannan zindiƙai maƙiya Annabi Muhammadu. Allah ya baka nasara a kansu.